Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka rayuwa take juyi-juyi. Lokacin da Samina ke cikin wancan tashin hankalin, ga su Ahmad kuwa farin ciki ne mamaye da su, shi da 'yan rumanansa. Dan bai fita a gida ba sai bayan sallar la'asar ya wankansa ya ci gayu cikin ƙananun kaya da suka yi mishi kyau. Ita kanta Rumana ta kasa ɗauke idonta a kansa sai satar kallonsa take. Da ta ga zai juyo sai ta yi azamar ɗauke kanta daga wajen nashi. Ɗan murmushi ya yana girgiza kai ya tako a hankali inda take zaune a saman tabarma. Hannunsa ya sa ya miƙar da ita, hannunsa ɗaya a ƙugunta. Ya manna ta a jikinsa, ɗayan hannun kuma ya ɗago haɓarta yanda za su kalli juna. Hajiya ta, wannan ai gulma ce, ki kalli mijinki kanki tsaye saboda naki ne ke kaɗai. Ya ƙare maganar da hura mata iskar bakinsa a fuska. Murmushi ta idonta a limshe ya ɗora goshinsa a kan nata, shi ma yana murmushin. Baby, murmushi yana yi miki kyau amma sam ba kya son yi sai kin ga dama. Idonta ta buɗe da mamakin zancensa. To shi kuma fa da shi kwata-kwata ma baya yin murmushin. Ɗan mintsinar ta yi a hannunta, hakan ya saka ta sake manne masa a jiki tana ‘yar dariya. Yaya Allah da zafi. Shi ma dariyar yayi yana sumbatar kumatunta. Ya ce ai ke jaruma ce baby, na san zafin nan ba zai dame ki ba, bara na ƙara. Ta saurin riƙe mishi hannu tana dariya. A'a wallahi na yafe, ni ba jaruma ba ce. Sakinta yana dariya sosai da cewa ai ni na san inda jarumtar baby na take. Ruma da ta san inda ya dosa ta yi saurin rufe fuskarta da ɗan kwalin kanta. Ki yi tuwo gaskiya ni na gaji da waɗannan kayan maiƙon. Bari na je, idan na sami yaro zan aiko shi da cefane. Idan ban samu ba kuma sai na ƙarasa gida sai Abu ya kawo miki. To a dawo lafiya, tunda dai ni an hana ni komawa. Ta ƙare maganar a hankali yanda ba zai ji ba. Sai dai kuma sarai ya ji ta, ya dai share ne ya fice abinsa fuskarsa ƙunshe da murmushi. Da su Kausar suka ci karo da shi. Bai ko dubi inda suke ba ya nufi hanyar fita daga gidan. Da kallo suka bi shi kafin su kalli junan su taɓe baki. Mama Amatullahi ce ta ce ni fa mutanen nan yanzu maɗaukakin mamaki suke bani. Munafukai da kamar ba za ka saka musu yatsa a baki su ciza ba, amma yanzu ji salon bariki kala-kala. Tsaki Kausar ta ja tana ci gaba da saka lallen da take a yatsun hannunta. Tana ji a ranta ita ce ya kamata ta samu wannan rayuwar soyayyar da take gani wajen su Rumana, don mijinta duk ya fi mazan gidan arziki. Ita ma dai Mama Amatullah abin da ke ranta kenan. Gani take ta fi su komai kuma ta girme su, ya kamata a ce komansu ta sani. Rumana da bata san suna ba ɗakinta ta koma ta kuma gyara shi ta fito ita ma da ɗan wanke-wanken kwanukan abincin da suka ci. Tana zama su Fa'iza na shigowa gidan da cefanen da Ahmad ɗin ya ce zai aiki da shi. Da alama a hanya ya gamu da su. Cikin mutuntawa suka gaida su Maman Amatullah da ke bin su da kallon ƙurilla. Suka amshi wanke-wanken Rumana suka ƙarasa suna hira da ta shafe su ba tare da sun damu da su Kausar da suka kasa kunnen suna sauraron su ba. Suna gama suka koma ɗaki suna baje babin hirarsu, musamman akan kandinsu da ke matsowa don jarabawa uku kacal ya rage musu su ƙarasa. Har ta kammala ta yi wanka sannan ta koma ɗakin suka ci gaba da shaftar su. Suna yin sallar la'asar suka wuce Islamiyya abinsu, aka bar su Kausar iyayen gulma suna yi tunda su ba su da aikin yi ba su kuma kallon matsalolin gabansu sai na wani. Kusan tare suka dawo gida da Ahmad don ya daidaici dawowarsu ne daga Islamiyya, shi ma shi ya sa kawai ya yo gida. Rumana tana tsaye kusan tare suka shiga ɗakin. Shi kuma ya amshi buta ya alwalan magariba ya fita. Yanzu Umma Rumana ta lura bai son kaiwa dare a waje yanzu tunda ya dawo. Idan kin ga ya daɗe to zuwa sallar isha'i ne zai shigo. Wani lokacin su yi kallo a wayarsa, wani lokacin kuma ma tana karatu shi yana latsa-latsan wayar. Inda bata gane ba sai ta nuna mishi ya yi mata ƙarin bayani. Wannan tafiya dai kam ta zame wa Umma Rumana alkhairi, don kuwa dawowarsa ta canza tsarin zamansu gaba ɗaya.
Babu abin da za ta ce ma Allah sai godiya a kan lamuranta. Dan yanzu ya Ahmad hankalinsa baki ɗaya a kanta yake, yana ƙoƙarin kyautata mata. Su ci kuma mai daɗi ko da dai ba mai yawa ba ne. Gefe kuma ya ƙara mata jarin 2,000 a kan nata na da. Ta ƙara kayan maƙulashe na yara da take saidawa a gida. Wanda a hankali zuwa yanzu yaran unguwa sun gane sukan shigo su saya. Satin Ahmad 3 ya rama komawa Fatakwal. Tafiyar tasa ta daidai da kammala jarabawar su Ummu Rumana da kwana 2 kacal. Da farko Baba birkicewa yayi akan Ahmad ba zai sake komawa ba, tunda a tafiyarsa ta farko ya saba alƙawari. Zai zo gida da wuri amma bai zo ɗin ba sai da ya kwashe wata ɗai har kusan 6. To yana ga idan ya kuma sake tafiya yanzu sai nan da shekara guda kuma. Ahmad ya magiya ya roƙo da nuna damarsa tare da bayanan da za su fahimci abin da ya jawo daɗewar tasa a wancan karan, amma sun ƙi fahimtar shi sam. Har ma ya haƙura da komawar ya kira Nura ya ce ya tafi kawai. Sai kuma ana gobe kamar yadda ya shirya, Baba ya ce ya shirya ya je, saboda malam ya mishi magana akan ya bar shi ya koma kawai. Dan ba su san alkhairin da ke cikin hakan ba. Gashi tun a zuwan farko sun ga canji daga Ahmad ɗin. Sai da Baba ya ja masa dogon gargaɗi akan amma wallahi kar ya wuce wata 2. Ahmad ya godiya sosai. Tun a daren ya musu sallama da abokansa ya nufo gida. Tun da ya sanar ma Rumana maganar tafiyarsa sai duk ta yi laƙwas, don a yanzu ta ma fi jin zafin rabuwa da su fiye da farko. Ganin yadda duk ta yi la'asar sai ya shiga kwantar mata da hankali tare da kalamai masu sanyi. Bayan soyayya mai tsayawa a rai da ya nuna mata a wannan daren. Kiran sallar farko na asuba ya tashi ya wanka ya kimtsa tsaf sannan ya wuce masallaci. Ana idar da sallah bai zauna ba ya shigo gidan. Duk ya yi wa mazan gidan da suka dawo daga masallaci tare sallama. Tunda ya dawo Ummu Rumana ta ƙi yarda ta kalle shi saboda hawayen da take yi. Shi kansa dauriya kawai yake yi. Ya cire sim card ɗaya daga wayarsa ya bar ɗaya. Gabanta ya je ya zauna akan sallaya suna kallon juna. Duk da ita ta dukar da kanta ta ƙi kallon shi. Ya haɗiye abu mai ɗaci da ya tokare a maƙoshinsa tare da kamo hannunta ya riƙe cikin nashi. Ya ce, "Baby, maimakon na samu ƙwarin gwiwa daga gare ki sai ki yi ta kuka kuma. Na zauna ne fa Na zaune fa bai ga gari ba. Akwai abubuwa masu muhimmanci a gabanmu. Idan ban tashi na nema ba wa zai bamu? Maganar karatunki kwanan nan zaki ga jarabawar ku ta fito. Fatan mu ki fita da result mai kyau. Duk da su baba sun ce su Fa'iza aure za su yi in har mazan sun amince. Zai ɗauki nauyin su ku tafi makaranta. Dan yanzu an zo zamanin da sai kana da ilimi ake yi da kai. Ki min addu'a kin ji? Na miki alƙawari insha Allah wannan karan ba zan daɗe ba. Zan dawo. Da dan tunaninki ma ba zai bar min zuciyata ta huta ba da har zan iya jan lokaci mai tsayi ban ganki ba. Nan gaba kaɗan duk inda zan saka ƙafata ke ma taki na wajen, dan ba zan iya nisa da ke ba kin ji? Ba tare da ta ɗago ba ta ce, ka yi haƙuri yaya, na daina kuka. Allah ya tsare mana kai a duk inda ka tsinci kanka, ya azurta ka da samun halali mai albarka. Ya nisanta ka daga haramun komai farin cikin da za ta kawo maka. Allah ya kare ka daga sharrin duk wani abu mai sharri, ya baka ikon cika alƙawarin sauke nauyin da ke kanka. Ahmad ya sassanyen murmushi yana sakin hannunta ɗaya ya ɗago fuskarta. Hawayen ya share mata yana faɗin, to kukan ya isa haka ko? Na gode da addu'ar ki gare ni. Kanta ta jinjina masa tana haɗiye kukan tare da mishi murmushi. Yawwa baby, ko ke fa? Ga waya na insha Allah kullum zaki ji ni, kar ki damu kanki kin ji? Da mamaki ta kalle shi ta kalli wayar. Yaya za ka ɗauki wayarka mai tsada ka bani kai kuma fato? Murmushi ya mata yana shafa fuskarta. Ummu Rumana, duk tsadar wayar nan bata kai ko darajar yatsan hannunki ba, balle ke kanki. Kin fi ƙarfin haka, kar ki damu Allah zai buɗa insha Allah zan sai ko da ƙarama ce kafin mu ga abin da Allah zai yi. Kin ga za ta ɗan ɗauke miki kaɗaici kina ɗan yin kallo idan babu abin da kike yi kin ji? Wannan karan ma duk abin da kike buƙata Mudansir zai kawo miki. Ga wannan 3,000 ki riƙe a hannunki saboda wani abun na san ba iya tambayar shi zaki ba. Allah ya miki albarka kin ji? Godiya sosai Rumana ta shiga yi mishi, farin ciki da ƙaunarsa na sake mamaye ta. Haka ya miƙe ya ɗauki ‘yar ƙaramar jakarsa da ya saka abin da zai buƙata. Ita ma miƙewar ta rako shi har soro tana ci gaba da share hawayenta. Har zai fita ya dawo da baya hannu biyu Ya kamo fuskarta ya sumbace ta a kumatu. Cikin sauke numfashi da saukewa harshe ya ce, "I love you so much, Ummu Rumana. Zan yi missing ɗinki da komanki, kin ji?" Jikinsa ta faɗa tana fashe mashi da sabon kuka. Dan kalmar da ya furta ta zo mata ne a bazata, bai taɓa furta mata ita ba sai yanzu. Bayan ta ya shafa yana murmushi kafin ya janye ta daga jikinsa a hankali ya juya ya fice. Zuciyarsa na suya. Rumana ta jingina da bangon tana ci gaba da kukanta. Ta ɗauki kusan minti 5 a wajen sannan ta koma cikin gidan. Gaba ɗaya yinin rana haka ta yi sukuku, fuska babu walwala. Su Maman Amatullah sun yi gulmar har sun gaji. Har dare bata iya sakin jikinta ba, don ko da su Salima suka zo bata shiga sabgarsu ba. Tun ma suna tsokanar ta har suka koma tausayinta da kuma lallashi. Washe gari ma dai zuciyarta duk babu sukuni ta tashi, gashi ta gwada lambar da layinsa da ya cire amma bai shiga ba. Hakan ya tabbatar mata da yana a ƙasa ɗin, tunda dama babu waya ya tafi a hannunsa. Su Salima na gama taya ta aiki suka tafi gida, ita kaɗai suka bari tunda yanzu babu makaranta sai Islamiyya. Kwanciyar ta a ɗaki, alwala kawai ke fiddo ta, abincin ma ƙin dafawa ta, sai shayi ta haɗa. Ta sha ta sake kwanciya abinta. Kusan la'asar ne ina kwance a ɗaki na soma jiyo hayaniya a tsakar gidan. Ban motsawa balle na fita, don daga ɗaki ina iya jiyo komai. Kishiyar Kausar ce ta zo gidan, ashe take ciwo Maman Amatullah mutunci akan munafuncin da ta saka Kausar ta kulla musu wajen mijinta akan biyan kuɗin makarantar yaranta. Hayaniya dai sosai har makwabta suka shigo. Wasa-wasa dai sai ga gida ya cika, don yadda nake ji ana hayaniyar sosai kamar za a fasa bangon ɗaki. Har suka ci suka tsire bayan mijin Mama Amatullah ɗin ya shigo aka raba da ƙyar, balle gaba sai fatan shirya da nake nema musu. Tun daga wannan ranar Maman Amatullah da Kausar suka shiga gaba, babu mai kula wani a cikinsu. Ni dai nawa kalle ne. Duk da kowannensu yana neman laɓewa ya shigo jikina don ya soki ɗan uwansa. Sam bana ba su fuska ni kam. Da na ga ma abin zai zama takura sai na koma yi har wanke-wanken a babbar roba ta a cikin ɗaki kawai. Dama dai shi ke fiddo ni tsakar gidan. Har nake daɗewa a samu dama a zo a kawo min munafunci. Wani lokacin kuma su Fa'iza ke yi. Ranar da ya Ahmad ya cika kwana 10 da tafiya, ina kwance a ɗaki bayan sallah azahar ina kallon fim ɗin da Abu ya turo min a waya. Kira ya shigo ɓaro-ɓaro, lambar ya Ahmad da ya saving da sunan My Love ta bayyana. Wani farin ciki ya kama na limshe idanu ina haɗiyar numfashi da sauri da sauri kamar mai jin tsoron taɓa wayar. Haka na danna alamar amsawa kafin na kai wayar kunne na a hankali. Daga ni har shi babu wanda ya magana kusan sakan 10. "Baby," ya Ahmad ya faɗa a hankali cikin katse shirin namu. Idanu na sake lamshewa ina murmushi, ni ma na amsa a hankali da faɗin, "Na'am yaya." Har yanzu dai yayan ake kira na da shi ko? Ya sake faɗa cikin sassanyen murya. Dariya ce ta so kubce min yanda ya magana irin kamar a shagwaɓa ɗin nan. Na danne ta da ƙyar amma sai ji na yi ya ce, "Dariya ma kike muni ko? Babu damuwa, zan rama ne." Ba dariya nake fa yaya, ina yini? Ban haƙura ba, zan dai rama, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah yaya, sai dai kewarka. Daɗi ya kama Ahmad jin furucin Rumana, ya murmushi mai sauti da har take jiyowa. Ni ma hakan take baby, gaskiya ki ce na dawo gida. Dariya Ummu Rumana ta sanya masa don yanzu kam cikin shagwaɓa ya furucin nasa. Ta ce, "Tab, ai yayana in dan ta ni ce ka dawo da gudu ma, to amma kuma bana son ka wahala. Kai zaman ka, ina nan ina maka addu'a." Da gaske baby na? Allah kuwa yaya, ta yi maganar da alamun jin kunya. Tom shi kenan ta hannun damar yanzu me labari? Labari kam da yawa yayana. To wanne zan samu daga ciki? Sai ka zaɓa ka darje. Ya ce, inye ka ga Ahmad ɗan gatan Rumana, to ba ni na sha. Siririyar dariya Rumana ta tana rufe fuska kamar tana gabansa. Ta ce, kai yaya, Allah sai nake ganin kamar ba kai ba. Dariya sosai ta bayi shi ma don haka ya shiga yin kayansa, wato kamar ba ni ba ko? To ai ke ce kika maida ni hakan baby. Shi yasa nake yaba ƙoƙarinki. Dan na kula da zafinki kika zo dan ki tsare ko ina babu wasa. Na gode yaya na, Rumana ta faɗa tana share hawayen jin daɗi da ke silalo mata saman fuska. Ni ne ya kamata na gode miki baby na. Yanzu dai ki huta.
Yanzu dai ki huta abinki, muna kasuwa ne. Dama na kira ki ne saboda yanzu na ɗaura layin akan waya. Idan muka tashi zan kira, kin ji? To yaya, Allah ya ba da sa'a, sai an jima. Ok, babu damuwa. Amma idan na sake kira kar na ji wannan yayan. Murmushi Ummu Rumana ta yi. Ko da ya yanke sai ta sumbaci wayar tana rungume da ita a ƙirjinta. Tun daga wannan kiran sai yanzu kam. Sai ya zama kullum da daddare yaya Ahmad sai ya kira ni, ni kuma nakan kira shi da safe na gaisa da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.